Sojin mulkin Nijar sun yi fatali da buƙatar ECOWAS na su bar mulki nan da sati ɗaya. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa sojojin da suka jagoranci kifar da gwamnatin shugaba Bazoum a jamhuriyar Nijar sun yi fatali da buƙatar ƙungiyar ECOWAS. Sannan kuma sojojin sun kuma gargaɗi ƙungiyar da ƙasashen yamma kan yin amfani da ƙarfin soja wajen kawar da su daga kan mulki. Sannan kuma ƙungiyar ECOWAS dai ta ba wa sojojin wa'adin kwanaki 7 domin su bar mulki tare da sakin shugaba Bazoum da mayar da shi kan muƙaminsa. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mu mai albarka, dan Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, a ranar Lahadi a birnin tarayya Abuja ta ba wa sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Bazoum a jamhuriyar Nijar wa'adin kwanaki 7 na su bar kan madafun iko. Ƙungiyar ta ECOWAS ta kuma umarci sojojin da su gaggauta sakin shugaba Muhammadu Bazoum tare da mayar da shi kan muƙamin shugabancin jamhuriyar Nijar, cewar rahoton Disney. Sai dai a wani martani cikin gaggawa, sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin sun yi watsi da kiran na ƙungiyar ta ECOWAS tare da jan kunnen ƙungiyar da kada ta yi tunanin yin amfani da ƙarfin soji. Rahoton The Punch ya tabbatar da hakan. Sojojin sun gargaɗi ƙungiyar cewa a shirye suke su kare ƙasarsu ta haihuwa akan duk wani wanda ka iya jawo mata hari. Sannan kuma a wani bayani da sojojin suka fitar a gidan talabijin na ƙasar, sojojin sun yi gargaɗin kan yin amfani da ƙarfin soja a ƙasar. Kakakin sojojin da suka hamɓarar da gwamnatin, wato Kanal Ahmadu Abdurrahmani, ya bayyana cewa manufar taron ECOWAS shine amincewa da shirin tsokanar jamhuriyar Nijar ta hanyar yin amfani da ƙarfin soja tare da haɗin gwiwa da sauran ƙasashen Afirka waɗanda ba mambobin ECOWAS ba da wasu ƙasashen yammacin duniya. Muna son mu sake tunatar da ECOWAS da sauran 'yan kanzagi cewa a shirye muke mu kare ƙasarmu ta haihuwa. A wani labarin na daban kuma, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta gargaɗi sojojin da suka jagoranci hamɓarar da mulkin farar hula a jamhuriyar Nijar da su gaggauta barin mulki. Ƙungiyar ta nuna shirinta na yin amfani da ƙarfin soja idan har sojojin ba su bi umarnin da ta ba su ba na barin mulki tare da mayar da shugaba Muhammadu Bazoum kan karagar mulkinsa ta jamhuriyar Nijar. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.